Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Furen Juji, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A zuciyar shi ya ce wannan yarinyar muddin tana tare da yaron nan ba za ta bari ya dawo Christian ba. Kowa sai murnar tsarabar shi yake yi, sai a lokacin Emmanuel ya ga Fifkin wanda ke zaune gefen Mama Chioma. "Grandson, come here." Ya miƙa mai hannu yana son Fifkin ɗin ya zo gurin shi. Amma sai yaron ya maƙe ya ƙi zuwa gurin Mr. Emma ɗin. Mr. Emma ya ce wa ɗan shi Yusuf akwai makarantar missionaries da yake son a kai yaron nan ba da daɗewa ba saboda ya koyi addini tun yana ƙarami. "No, no, no, Dad, don't mention that again." Kasancewar yaron nan ɗan musulmai ne, don me za a kai shi missionary school? Nan mahaifin nashi ya ce yana nufin cewa ya riƙe yaron kenan a hannun shi, ba zai kawo shi a sa shi a school ba. To Yusuf ya san da sanin cewa society ta san da zaman yaron, don haka za su sa shi a school ɗinsu. Don ya zama wani abu a cikin Christianity ya tallafa wa na baya. Idon Yusuf a take suka canza kala, ya ce cikin hassala wa mahaifin shi kada ya fara ya kawo zancen yaron nan ko watan wata rana. Dan yaro dai da uwar shi da uban shi musulmai ne, dan me za a ce yayi Christianity kuma? Ganin cewa ɗan nashi ya fi shi point na gaskiya, don haka ya ja zancen ya yi shiru. Maryam hankalinta ya tashi a lokacin ganin cewa ita ma fa ɗiyar Yusuf suna da iko da ita. Har suka yi sallama da su suka dawo gidansu gab da magariba, jikin Maryam ɗin ba ƙarfi. Tunanin duniya da tsoro duk ya dame ta saboda irin yadda ta ga ya faru a gidan surukin nata. Ajiyar zuciya ta sauke a lokacin da ta yi tunanin cewa ko da wani abu ya cika da ita, ba za ta taɓa ba da ɗiyanta ba zuwa wani aƙida na Christian da ta ji yana faɗa. Kai hasali ma za ta yi ƙoƙari ta cusa wa yaranta ra'ayin addinin Musulunci ne sosai tun suna yara. Kwance take Yusuf, wanda shi ma nashi kalar tunanin daban ne. Ya nisa tare da kiran sunan Maryam. Maryam ɗin wacce ta yi lamo saman gado tamkar mai bacci a lokacin, tana jin shi amma bata karɓa mai ba, don ta san cewa ya san bata yi barci ba. Dan yana kallon ta har ta yi wanka ta ɗan gyara jiki zuwa lokacin da ta hayo gado. Ya ƙara cewa don ya san tana jin shi. Amsawa ne dai bata yi ba. "Sai kin yi haƙuri gaskiya, ki taya ni yaƙi da ‘yan uwana kafin komai ya daidaita a tsakanina da su. Ko da yake da wuya ne abin ya daidaita a tsakaninmu da su saboda bambancin addini da muke da shi. Sam ni ba zan so a ce ɗiyana sun yi koyi da wani aƙida na mutane na ba, face kawai sai wanda ke a cikin addinin Islama kawai. Babu komai, uncle." Ta faɗi a raunane tare da cewa Allah dai ya sa su ma su gane gaskiya su dawo hanya. Murmushi ya na takaici ya ce, "Kayya da wuya ne Maryam." Ya margina kusa da ita ya rungumo ta ta baya ɗan shaƙi ƙamshin gashin kanta. "Maryam, ki riƙe ni amana please, ki riƙe ni tamkar ɗan uwanki na jini. Ki so zuri'ar mu, ki ba su tarbiyya ta yadda ya kamata please." Ya matse ta gam a jikin shi kamar wanda za a ƙwace mai ita a lokacin. Daga ita har Yusuf ɗin kuka suke yi, ba mai ba wani haƙuri a lokacin. Maryam ɗin ce ta yi ƙarfin halin ɗan juyawa ta runguma Yusuf ta ce, "Uncle, kada ka butulce wa Allah ga irin ni'imar da ya maka. Ba don komai ba sai don yana son ka da alheri, shi ya tsamo ka daga kafirci zuwa Islama. Idan ka ce kuka za ka yi mai, ka nuna rashin godiyarka kenan a gare shi. Don haka ka daure ma duk wani challenges ɗin da za ka gani a gurin koma waye daga both side please." Shafar shi ta kama cikin ƙoƙarin mantar da shi ɓacin ran da yake ciki. Sai bayan kwana 2 ne Maryam ta je gidan mahaifinta don gaida matan ubanta. Umma na ganin irin yadda Maryam ta koma, a take wani kibiyar baƙin ciki ya soki zuciyarta. Kishin yadda yarinyar ta waye ta goge ta murje a lokaci guda, har sai da ta kasa ɓoye ɓacin ranta a lokacin. Don duk wanda ke gurin ya fahimci cewa ranta ya ɓaci. Safiya ta rako Maryam ɗin ta zo gaida matan mahaifinta ɗin. Tsarabar turame da kuɗi 50,000 50,000 ta ba su su biyun. Ai ko kamar an ƙara tunzura Umma ne a lokacin, don irin yadda ta shiga wani hali. A ranar bayan wucewar su Maryam, bayan Baba ya dawo ne, ran shi bai mai daɗi ba, don masifa da jidali Umma ta sa mai. Wai dama don yayi arziki da yarinya ya ɗauke ta ya bayar gidan kafirai.
Irin surutan da ta yi wa mahaifin Maryam a ranar sai da ɗan dattijon ya yi kuka a gaban iyalan shi. Ya ɗaga hannu sama yana cewa, ya Allah, idan har na ba da wannan yarinyar don akan abin duniyar ake zagi na, ya Allah kai ne shaida a kai. Allah ka isar wa Maryama da mahaifiyarta. Ɗayar matar baba ne ta yi ƙarfin halin cewa, asha malam, ai ba sai ka tsaya cewa haka nan ba. Dan Allah ya gani da kanshi kuma ya san dalilin ka na yin haka. Dan me har za ka damu da 'yan baƙin ciki? Allah ne ya bata shi irin baiwarta ta wannan hanyar. Ai da mutum ya isa shi mai hasashe ne da sai ya ƙi karɓar kyautar da aka yi mai ya ce baya so. Lokacin da Maryam za su koma ta tsaya garin mahaifiyarta inda su ma aka yi musu kyauta ta musamman. Anty Dije ta sama wa Maryam 'yan aiki mata biyu da tsohuwa da yarinya. Yarinyar ɗiyar 'yar Uwale ce da mijinta ya mutu ya bar ta da yara bakwai, shine Uwale ta yi musu wannan hanyar. Ita kuma tsohuwar bata taɓa haihuwa ba, 'yar uwar dangin mahaifiyar mai gidan Anty Dije ɗin ne. Yarinyar za ta zauna da Maryam tamkar 'yar uwarta ne, ita kuma matar 'yan aikin da ya shafi Maryam ɗin kawai za ta yi a gidan. Sun tsaya garin Mina gurin da suka ziyarci gidan su Sulaiman. Mahaifiyar shi ta ji daɗi sosai inda take ba su labarin irin ƙoƙarin da ke ga Sulaiman ɗin da kuma irin ƙaruwar da ya samu haɗuwar shi da Yusuf wanda a yanzu yake ji da shi tamkar yayan shi. Lafiya lau. Lafiya lau suka isa Abuja, amma a cikin dare suka iso garin inda Hurera da Zinatu ke ta ware ido. Suke ta ware idonsu gurin kallon wannan daular da Allah ya kawo su ciki. Sosai Maryam ɗin ke jin daɗin zama da waɗannan 'yan rakiyar nata, Furera da Zinatu. Maryam ta mai da su tamkar 'yan uwanta na jini. Hakan ne ya sa su jin daɗi wurin uwar ɗakin nasu saboda sam shawararta da Mama Furera take yin shi. Ita kuma Zinatu tamkar ƙanwarta na ciki ɗaya don komai cikin sauƙin kai Maryam ke bin su. Bikin Safiya da Umar Sultan ya taso, ga cikin Safiya ya yi mugun tsufa a lokacin. Don haka bata samu halartar bikin ba, sai dai dinner da aka yi a Abuja ta samu zuwa. Washe gari da yamma naƙuda ya kama Maryam ɗin. Zaman Mama Furera a gidan ya taimaki Maryam don ita ce ta gane cewa naƙuda Maryam ke yi. Yusuf ta kira da waya a cikin cijewa take magana. Yana zaune a ofis ya ga kiran wayar Maryam, bai ɓata lokaci ba wurin ɗaukar wayar. Yana cewa, "Sweet Maryam, ya dai kina lafiya?" "Uncle, ban da lafiya," kawai ta iya cewa ta kashe wayar. Hankalin Yusuf ya mummunan tashi da jin yadda Maryam ta yi magana, kamar ya tsuntsuwa ya taso a lokacin. Mama Ciwo ma duk ta ruɗe saboda irin yadda ta ga yare suna yi. Amma ga Maryam sai idan naƙudar ya cije ta za ta murɗe baki. Addu'a take yi a bakinta irin yadda ake koya musu a islamiyyarsu. Kafin Yusuf ya zo har direba ya kai su asibiti ko don ba za su iya jiran shi ba. Allah ya sauke ta lafiya ta haifi ɗiyarta mace mai kama da ubanta sak. Yarinyar fara ce tas da ita ga hanci da suma baƙi wuluk kamar na Maryam, sai dai daradaran idon irin na Maryam ɗin ne. Daidai fito da yarinyar Yusuf ya ƙaraso asibitin cikin ruɗewa, amma yana ganin ana miƙa wa Mama Furera yarinyar a hannunta sai ya saki murmushi. Hamdala da istighfari yake ta yi a cikin bakin shi har ya ƙaraso gurin cikin ruɗewa. Mama Ciwo ta ɗaga hannunta sama tana cewa, "Praise the Lord," sai kuma ta rera waƙar yabo da godiya irin nasu. Yarinyar ya karɓa ya nufi inda Mama Ciwo take yana cewa, "Mama, Mama, see my blood today." Ƙara rungume yarinyar ya a jikin shi tamkar wanda za a ƙwace wa ita. Kunnuwanta ya kai daidai bakin shi ya mata iƙama kamar yadda sunna ta umarta. Sai a lokacin ne ya ɗago kai inda Mama Furera take yake duba sai dai ba.
Hakan ya sa zuciyar shi gane cewa tana cikin ɗakin da Maryam take a ciki. A hankali ya tura ƙofar ɗakin Maryam ɗin tana kwance a saman gadon asibitin. Idan ba don ɗan faɗawar da ta yi ba, ba za ka ce ita ce ta haifi wannan ɗirkekiyar yarinyar ba. Murmushi suka sakar wa junansu, yana ƙoƙarin ƙarasawa bakin gadon ne wata nurse ta shigo ɗakin ɗauke da abin allura a hannunta. Ce musu ta yi su ɗan fita daga waje kaɗan har su gama da ita tukun.
Bayan komawarsu gida ne Yusuf ya fara kiran 'yan uwa da abokan arziki yana shaida musu cewa Allah ya albarkace shi da ɗiya mace. Daga ciki har da Jibril wanda suke 'yar wasan ɓuya da shi. Don tun bayan auren Jibril sau guda suka taɓa haɗuwa a masallacin sallar Juma'a. Mahaifin Yusuf ya murna sosai da haihuwar da matar ɗanshi ta yi. Har kola nut ya rarraba wa abokan hirar shi a church.
Kuma ya sa an mai addu'ar matar yaron shi ta haihu. Kafin wani lokaci labarin haihuwar Maryam ya isa gurin duk wanda ke da alaƙa da ita da Yusuf. Aike na musamman Sony ya yi wa Baby da mahaifiyarta, kaya ne na baby. Yusuf ɗin wani irin mahaukacin siyayya ya yi, don har sai da Maryam da Anty Dije wacce ta zo don duba 'yar uwar tata daga Kwantagora sai da suka ji tsoro. Anty Dije ta ce wa Mama Furera, ina mazan da ake haifa wa ɗiya mace su dinga butulcewa Allah su zo su ga yadda ɗiya mace ta yi rana a gidan Yusuf. Kayan kusan ana iya cika ɗaki da shi. Aka turo Najeriya. Ita ma Maryam kusan kayan da ya siya mata duk na alfarma ne, sai da ta kama hawaye don ganin ga na lefenta bata ko ƙara amfani da su ba. Ya kuma jibgo mata wasu. Surprise ɗin da ya musu shine na canza sabon gida da ya musu ba tare da sanin su ba. Safiya da mai gidanta da suke batun ƙetarawa waje, haihuwar Maryam ya tsaida su da rabon a yi a gabansu. Mota biyu, bus na mata guda na maza, 'yan uwan su Maryam suka zo gurin taron suna. Yarinya ta ci suna Nafisat, inda aka ci aka sha kowa ya koma da abin arziki a gidan shi. Mutanen Minna sun zo daga Kano, Alhaji Sambo da kuma Malam sun zo taya Yusuf ɗin murna. A gurin wannan taron ne Suleiman ya haɗu da Ruth, inda suka ƙulla soyayya mai ƙarfi a tsakaninsu. Wasa-wasa kafin a watse magana ta yi ƙarfi a tsakani. Jibrin wanda ya zo amma ya kasa shigowa ciki ya gaida Maryam, sai daga waje ya tsaya a cikin rumfa. Kebi ne ke gwada mai mijin Safiya wanda kwarjinin shi kawai ya ishi mutum. Ba su yi wani daɗewa ba Safiya ta fito cikin shiga ta kamilar mace, inda ya ga an buɗe mata wani irin galleliyar mota ta shige baya tana ɗaga wa mutane hannu. Jibrin daga gurin da yake ya wani irin nisawa saboda irin abin da ya ji a lokacin. Nan kuma hira ya ɓarke a tsakaninsu da Yusuf da ya fito daga ciki ya samu guri. Tambayar Jibrin Yusuf ya da cewa, ya dai mutumina, ya garin ya maka daɗi fa? Garin ya maka daɗi fa, ka wani ɓoye ba a ko ganin ka. Murmushi mai kama da yaƙe Jibrin ɗin yayi. Kebi ne ya ce, ina ko za ka gan shi, yana can da 'yar amaryar shi a Kwantagora. Can fa ya tare gaba ɗaya, baya ko zuwa Abuja yanzu balle ya nemi mutane. Dariya irin ta yaƙe ɗin Jibrin ya ƙara yi wa abokin shi aminan shi. Ai na san kun san halin da ma'aikatar mu take ciki ba da daɗewa ba ko? Gaba ɗayansu suka ce a'a Jibrin. Gabaki ɗayansu suka ce a'a. Jibrin ɗin ya ce ai ya yi aure ba a yi wani daɗewa ba. Customers suka kama wa mutane kaya. Custom suka kama wa mutane kaya a bodar su. Sun yi ƙoƙari don a sako kayan, abin ya fi ƙarfinsu. Shi ne 'yan kasuwar suka yi meeting da ci gaba sai an sauke wannan kwamiti ɗin nasu gaba ɗaya. Ya ce over 3 months zaune kawai nake a gida. Ba ni da wani hanyar da mutum ko income ke shigowa. Yusuf ne ya tambaye cikin mamaki da cewa, ya aka yi hakan ya faru ban sani ba Jibrin? Na yi ma wani abu ne da har za ka shiga wannan yanayin amma ban da labari? Wani irin nauyi da kunya ne suka rufe wa Jibrin ɗin ido a lokaci guda. Ya ji gabaki ɗaya kunya ta lulluɓe shi. Amma kuma ya rasa ko me yasa hakan ya faru da shi a tsakanin shi da Yusuf ɗin. Mutumin da ke ji da shi tamkar ɗan uwan shi na jini baya baƙin cikin yi mai kowane irin abu ne. In dai har don auren Sadiya ce, shi kanshi bai ji daɗin auren ba saboda Sadiya ƙazama ce ta ƙarshe a shi.
Ba ta iya gyaran jikinta ko gida ko girki ba ta da time ɗin yi. Always tana zaune ko kwance tana chatting. Sannan shi kanshi kamar ba mijinta ba, don bai da ikon kafa mata doka ta bi. Ga shi kuma mahaifin shi duk da auren gida ne tsakanin shi da Sadiya baya son auren nasu sam-sam. Mutanen Kwantagora kwanan su 3 suka shirya suka koma inda aka bar Maryam ita da su Mama Furera da Zinatu. Ruth wacce sam ta ƙi komawa gida a lokacin don ta haukace da zancen Suleiman. Ɗan matashi mai tashen naira. Na'ima da ta fahimci shirin Ruth ita ce ta yi ta bata shawarar cewa idan ta musulunta a saboda shi zai yi haƙuri ya aure ta. Suna zaune a falon Maryam tana ba wa ɗiyarta Nafisa nono, Safiya ta kira ta tana kuka wai za su wuce a lokacin. Kuka sosai Maryam da Safiya suka dinga yi don kamar waɗanda ba za su ƙara haɗuwa ba. A haka Yusuf ya zo ya same ta inda abin ya ba shi dariya. Ya ce kukan me take yi bayan ba da daɗewa ba za su je su ma. Yana son sai Nafisa ta yi wayo ne su ɗan fita wani business da yake son ya fara yi na international. Nan ya zauna suna labarin irin mutanen da ya gani sun zo mai biki. Ruth ce ta shigo sanye da wani buje da rigar na atamfa.
A jikinta. Irin yadda ta shigo gurin a cikin nutsuwa ya sa hankalin yayan nata zuwa gare ta, don sanin halinta da ya yi da rawar kai. Ruth, ya ambaci sunan sister ɗin nashi cikin kulawa. Abin da ya ja hankalin kowa gare su kenan. Me ke faruwa ne na ganki so weak haka? Me aka yi miki ko me kike so ne, please? Irin yadda ya ruɗe ganin ‘yar uwarshi a cikin yanayin damuwa ya sa kowa da ke gurin yin shiru. Kawai sai ta sa kuka ta aza kanta saman gwiwar shi. Cikin tashin hankali duk gurin suke, amma sai Ruth ɗin cikin kuka ta ce, "Brother, I want change to Islam." Wani iri Yusuf ya ji a rayuwar shi, amma a fili sai furtawa ya da cewa, "Why do you want to change to Islam?" Amsa ta bashi da cewa, "Suleiman nake son in aura." Yusuf ya ji wani iri a zuciyar shi, sai furtawa yake da faɗin, "Allahu Akbar." Kowa gurin ya farin ciki da jin abin da Ruth ta zo da shi. Abu guda ne ya zo wa Yusuf a zuciyar shi, shine mahaifinsu. Hakan ya sa shi lumshe idon shi saboda irin rikicin da ya hango za a yi nan gaba da mahaifinsu. Ya ɗan kira sunan Ruth ɗin, ta ɗan ɗago da jajayen idonta ta kalle shi. Ya ce zai kai ta gobe gurin da za ta karɓi shahada, amma fa ta san cewa ba wai don Suleiman za ta musulunta ba, sai don Allahn da za ta bautawa. Kai ta gyaɗa mai alamar to, ta ji abin da ya ce. Nan ya fara mata nasiha akan yarda da Allah da kuma dokokin shi. Maryam tana ɗakinta, kanta babu ɗankwali, sai dogon gashin kan nata da ta ɗaure shi a cikin ribon. Yana sheƙi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.